Salamu alaikum al'ummar Niger. Alhaji Adaye ne daga Tawa. Abubuwa daga wakana da Zakari ke gai bisa ga abubuwan da suka wuce haka nan na. Cewa Muhammadu Isu shi ya shawo Bazoum ya ɗaga hannu ne gaban kowa ya ce ga 'yan takara ta yi. Isu ya kashe dukiya ta yi da abokan Isu saboda a kama ma Bazoum ya ci iko. Allah ya sa mutane suka kama dalilin Muhammadu Isu aka hau da shi. Na daɗe yana ce muku da baya she ya shiga game kai na shi sa a cidda a kama ma Isu shi ta da iko. Shi ko wannan bai yiwa, Allah bai yarda. Lokacin da ya so haka nan Allah bai yarda ba. Yana tare da turawan horon shi suna game kai ana kishin so za mu. In mutum bai gane haka nan ba, a tambayi Modi, general na soji gaba ɗai, babban hamsa sojoji. Shi na ya zo ya tambaya shi samu izini ga Bazoum kilo 10 a Zambiya ana shiga Mali da ana kashe mutanenmu. An gaba shi izini yadda ya samo kilo 40. Ya zo kuma ya gwada mai, ya ce mai ta da soji, ya gwada musu inda an ka ba shi izini. Da ya tahi, turawa sun ka shigo da 'yan ta'adda, har da shi an ka so a kashe Modi tare da shi. Allah ya bai yi ba wannan, ya samo kai ne an ka kamo nasaru biyu Faransai an ka taho da su. Jama'a Nijar ba mai labari, an ka kawo su wurin Bazoum. Macron ya kira shi ya ce a sake su, an ka sake su. 'Yan Nijar ba son da haka ba. Wannan turawa, Modi na nan da rai ne, ba mutuwa yi ba. Bayan haka Macron ya ce a da Modi, a hidda shi daga wuri ne na babban sojoji, kuma a kai shi ƙasar Laraba. An kai haka, an ka hidda shi kuma an ka tada shi zuwa ƙasar Laraba. Modi bai tafi ba. Kwana 2, 3, 4 ku da ta yi zaka an gama Bazoum ku da ta. In mutane ba sani ba kuma sani, Modi yana nan da rai ne, Bazoum yana nan. Ya sha ka sa nasaru suna kishin mutanenmu Faransai game da shi. An taɓa kamo 'yan ta'adda wanda duk ijiyar ta gani, an ka zo presidency da su, an ka sake su, sun ka koma har kuɗi aka ba su. To wannan na jama'a abba ce amana ba, da nan na mutane suka gane akwai ce amanoni. Shi na mu 'yan tarayya mun ga zaburo mun ga ce kwammama da an kai ku da ta dinga haka nan na dole wasu 'yan tarayya ba sani ba, amma wasu sun sani. Ana sa nasaru suna kishin sojin mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mercredi ce 1 ga wata na 5 miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Masha Allah. To, dama dai mun rige mun faɗa muku Allah ya toni asirin 'yan tarayya. Allah ya tona musu asiri, ya walaƙaitashe su. Su hito su da kansu, addu'o'in da talakawa suke yi suna tona ma kansu asiri. Duk abin da ake cewa bayan juyin mulki suna cewa ƙarya ne. Yanzu su da kansu sun fito suna tabbatar da waɗannan abubuwa. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka da mun ga wannan muna raye. Saboda haka tarayya ta riga yanzu ta zama yanki guda biyu, akwai 'yan Isuhiyya, akwai 'yan Bazumiyya. Yanzu dai shi dai wannan tsoho wanda ya wannan bayani ko ma wane na dai mun dai san ɗan tarayya na. Na farko ya ce Bazoum ya so ya kama Mahamadou Issoufou. To saboda mi? Saboda mi Bazoum zai kama Mahamadou Issoufou? Kenan wannan ya tabbatar muku da cewa Bazoum ya yi kowa sanin wane ne an Mahamadou Issoufou. Bazoum ya yi kowa sanin Mahamadou Issoufou mai laifi ne. Saboda haka ya yi yunƙurin shi kama shi kamo da shi wannan lattizo yake faɗa. Saboda haka Nijar, in kana biɗa babban mai laifi a cikin dai 'yan siyasar wannan lokaci, wallahi wallahi Mahamadou Issoufou ne. Saboda na farko dai shi ne wanda ya yi zalunci talakawa, ya kawo Bazoum ya mayar da shi ɗan ƙasar Nijar kuma ya ɗora shi bisa ga mulkin ƙasar Nijar. Shi ne wanda ya zalunci talakawa, ya kawo turawan mulkin mallaka da turawan ainihin wato Amerika, ya zamnar da su a cikin ƙasar Nijar ba tare da ƙa'ida ba. Wannan na farko kenan, shi Bazoum ya yi kowa sanin Mahamadou Issoufou mai laifi ne, don haka ya yi yunƙuri ya dakatar da shi. Na biyu, Bazoum bai iya iko ba. Ko jiya mun yi muku bidiyo wanda Zakar Umaru da kansa ya ce Mahamadou Issoufou ya shirya doki an ka ɗora Bazoum, Bazoum bai iya ba ya hwaɗo. Saboda haka abin da ya sa aka yi ma Bazoum juyin mulki, bai iya iko ba. Ku koma bidiyo na na baya za ku gani. Kaga su da kansu suka tabbatar da cewa Bazoum bai iya iko ba. Kuma 'yan tarayya ne. Kenan maganar ga da sozawa suke faɗa cewa bai iya iko ba, talakawa suna cewa bai iya iko ba, gaskiya ce, yau ga ta suna tona ma kansu asiri. Na uku, Bazoum na tare da turawan Faransa. To dama ba mutane sun daɗe da faɗi watan magana ba. Ai sozan kansu sun faɗi watan magana. Bayan juyin mulki wace irin magana abba faɗi ba na cewa da Bazoum da Mahamadou Issoufou duka turawa na. Duka kai na turai ne. Shugaban turawan Nijar shine Mahamadou Issoufou. Ko kun manta da har taɓa zuwa yayi ya ce Je suis Charlie, ya jagoranci ƙasa mai wadda take 99% musulmi, ya zo ya ci duk kafin raina. Ko ba haka nan ne ba? Ashe kun ga kun tabbatar da cewa da Bazoum ɗin da Muhammadu Isu dukkanin su turawa na. Mu dama mun san duk turawa na. Ba asalin sun dogara na akan su yi ma ƙasar Nijar aiki ba, a'a, suna aiki ne domin turawa. Wannan ba Bazoum na ba kawai, da Bazoum da Muhammadu Isu dukkanin su maciya amana ƙasar Nijar ne. Na uku, ya ce kuma Bazoum wato na sake 'yan ta'adda har kuɗi ake ba su. Da so za sun ka huɗu ga magana ba cewa kun kai ƙarya na ba, munafukan Allah. Ba cewa kun kai ƙarya na ba, da so za suka ce har zakuwa aka yi da 'yan ta'adda a fale a sake su a ba su kuɗi, cewa kun kai ƙarya na lokacin da an ka juyin mulki, ko ba haka kun ka ce ba? Yau gashi saboda addu'o'in talakawa da tsinuwa da talakawa ke muku da ƙanƙan da kai ga Allah da suke yi da zubar da hawaye akan kun ci amanarsu, yau ga ku kun hito da rana tsaka kuna tona ma kanku asiri. Yau duniya ta tabbatar da cewa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana da gaskiya, akan gaskiya ne yake bisa ga aikin da aka aikata na juyin mulki. Wallahi inda wa'yanga azzalumai 'yan tarayya sun kai wanga lokaci a bisa mulki, da Allah ɗaya sai da ƙasar Nijar take. Ai ya haɗi ya ce wai an tura Modi ana taya ana kashe turawa. Ai kakin Bazoum ya hawar hawan iko, tun lokacin ikon Muhammadu Isu ake kashewa ainihin wato su za Nijar, ko ba haka nan na ba? Ai ba Bazoum na ba kawai. Kakin Bazoum ya hau iko, Mahamadou Issoufou tun lokacin ikon shi aka kashe sozawa. Ana haɗi tare da haɗin kan hukumar Nijar ne, su ci ƙarya ne, ko ba haka nan ne ba? Da haka da Bazoum da Mahamadou Issoufou dukkaninsu maciya amana ƙasa na, sai Allah ya isan mu 'yan Nijar a kansu. Babu wani wanda za a zakuwa bayan hili a wanke shi a tsarkake shi ga huskoki 'yan Nijar. Dukkaninsu gaba ɗaya 'yan ta'adda ne ga al'ummar Nijar. Sun ci amana Allah, sun ci amana ƙasar Nijar, sun ci amanar talakawa, sun ci amanar hukumomi sozawa bayan Allah da jandarmomin da ake turawa don tsaron ƙasa, don yaƙi saboda ƙasa, ana kashe ɗiyan mutane. An mai da uwaye sun zamanto suna zub da hawaye, an mai da 'ya'ya marayu, an mai da mata sun zamanto ainihin wato gwabraye. Wannan tun lokaci ikon Isuhu ake kishin bayan Allah sozawa, kuma bisa ga zalunci. Sai yanzu za a hito a ce awo Bazoum na haɗa kai da turawa ana kishin sozawanmu, makaryatan banza azzalumai wayanda Allah ya ta da baya gare su. Wallahi addu'a 'yan Nijar tana nan gare ku. Dare da rana in mun ka kai goshinmu ga ƙasa sai mun ci Allah ya tsine mu duk wanda ya zalunci ƙasar Nijar. Allah ya tsine mu duk wanda ya ci amanar ƙasar Nijar. Allah ya ƙasƙanta duk wanda ya ci amanar ƙasar Nijar. Allah ya walakanta duk wanda ya ci amanar ƙasar Nijar. Wallahi ba gudu ba ja da baya game da ƙasar ta Nijar. Ba wani wanda za a zakkuwa shafaffe da mai za a tsarkake muna, da Bazoum ɗin da Muhammadu Isu dukkanin shi za ku ƙare haushin ku, dukkanin su 'yan ta'addana ga mutanen Nijar. Sun zalunci Nijar, sun ci amanar ƙasar Nijar, sun ci amanar talaka Nijar, sun ci amanar sozawan Nijar. Wannan shine magana ta gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.